Assalamu alaikum wa rahmatullah, ‘yan uwa, barkanmu da wannan lokaci, barka da shigowa Digital Hustle Hausa YouTube channel. A wannan bidiyon za mu yi magana dangane da Paws airdrop. Kamar yadda kuka sani, a halin yanzu an yi allocating, an ba wa kowa adadi na Paws tokens bayan an yi conversion. Da a wannan bidiyon zan nuna maka yadda zaka shiga ka duba. Sa'an nan ga wa'anda ba a tura musu ba, ba su yi wannan activity check ba, ko kuma sun shiga already sun yi participating komai completely, but an nuna musu cewa ba su zama eligible a wannan airdrop ɗin ba. Akwai hanya, solution da zan nuna musu su bi domin su zama sun samu nasu. Sa'annan zan yi magana akan price prediction, nawa muke hasashen Paws airdrop zai fito idan an yi listing. Sa'annan kuma zan yi magana dangane da listing date, ranar da za a yi listing ɗin Paws. So ka tsaya kalli bidiyon nan daga farko har zuwa ƙarshe. Sannan idan shigowanka wannan channel na farko ne, ka danna like wa bidiyon nan, sannan ka danna subscribe, so da duk lokacin da muka ɗora sabon update za ka gani a notification ɗin wayarka. So idan kun shirya, mu shiga cikin bidiyon. Domin ka iya gano a nawa ka samu Paws airdrop, za ka shiga cikin browser da take wayarka, ko Chrome ko ma wata browser. So idan ka danna, za ka zo gurin search engine, sai ka rubuta paws.community, paws.community. Kun ga ya fito, to sai ka taɓa shi. Idan ka taɓa shi, za ka ga zai nuna maka cewa "Verify yourself", sai ka danna. So za ka zo ka taɓa Paws Telegram application. So zai ɗauke ka ya kai ka cikin Telegram domin ya tabbatar da cewa account ɗin naka ne. Ok, kamar yadda kuke gani, za ka taɓa nan start login, za ka zo ka taɓa nan continue in website, za ka taɓa Chrome browser. Za ka jira yana loading. Za ka ƙara taɓa verify yourself. So kun ga yana loading. So kun ga automatically ya fito da dashboard ɗina, gashi nan home page. So a nan za ka zo sama nan gurin da aka saka layuka guda uku nan, sai ka taɓa. Bacin ka taɓa, sai ka zo nan wurin claim, sai ka taɓa shi. So kun ga so far a nan ga nan yawan Paws balance da nake da shi, sa'annan ga nan W Paws balance, ga number of referrals da nake da shi, ga voucher minting. So duk wani activity da kai zaka gan shi a nan gurin. So abin da zaka yi shine, a nan gurin zaka taɓa next. So idan ka taɓa, so far gashi nan sun ce "Your total allocation is 4357.2". So abu yawan Paws da suka bani tokens shine ƙwaya 4353.2. So haka zaka shiga domin ka ga nawa Paws aka ma allocating. So wannan process ɗin zaka bi. Sa'annan lokacin da aka yi listing kuma za su ba mu dama, ok, mu danna claiming. Kafin na nuna muku price prediction na Paws, so ya kamata mu taimaka wa 'yan uwa wadda already sun zama active, sun yi duk abin da ya kamata, but in sun shiga kuma zai nuna musu kamar haka cewa they are not eligible, ba su cika duk wasu ka'ida ba. So akwai hanya da za su bi. So PAW community sun ba da link wanda zai kai ka Google Form. Wannan link ɗin na sa shi a description ɗin bidiyon nan. Kamar yadda kuke gani, ga nan Google Form ɗin wadda PAW community ne suka bayar domin wa'annan matsalan. Suka ce "Paws eligibility appeal". So in har ka tabbatar da cewa ka yi duk wani activities, ka cika duk wasu ka'idodi na wannan Paws airdrop ɗin, so ga wannan link ɗin nasa a description ɗin bidiyon nan, za ka iya zuwa ka taɓa shi, ko kuma kai copy ka zo cikin browser search engine kai pasting, zai kawo ka nan. Kamar yadda kuke gani a nan, za ku ga ga nan information da suke buƙata ka sa. Idan kai scrolling, so a nan suka ce "Your Telegram username, please start with at". So za ka sa sunan Telegram ɗinka ne, za ka fara da wannan special character at, sai ka sa sunan Telegram ɗinka. Sa'annan daga ƙasa suka ce "Your Telegram ID". So shi ma za ka shiga ka tabbatar da cewa ka kwafo shi. Suka ce "You can use wannan link ɗin to receive your ID". So za ka yi amfani da wannan link ɗin ka danna shi domin ka samu ID. So sa'annan za ka sa a nan gurin. Sa'annan idan muka yi ƙasa a nan, za ka ga sun ce za ka sa your TON wallet address, wallet address na TON da kai ka saka shi. Ok.
Dama mun saka na Solana wallet, sa'annan mun sa na Ton wallet. So za ka ɗauko shi, shi ma ka sa shi a nan gurin. So idan ka sa shi, daga ƙasa suka ce, "Please describe the reason why you think you may have been banned." So a nan gurin suna so ka ɗan yi bayanai ta yadda ya nuna cewa sun kore ka. So za ka ɗan yi musu bayani ne, misali ka ce duk ka cika duk wasu activity, "I have completed all the criteria and unfortunately due to your technical issue, okay, or some network issue, so I find out that I'm not eligible." So in ka ɗan musu wannan turancin, so sai ka taɓa shi. So daga ƙasa kuma anan suka ce "Your PAWS balance." So a nan gurin sai ka sa adadi na total balance da kake da shi, wadda kowa ya san a nasa dai maybe bare zama ɗaya ba. Maybe ni na tara ƙwaya 200,000, maybe kai ka tara 300,000. So ko ma nawa ka sa, sai ka saka yawan balance ɗinka da ka tara a nan gurin. So sa'an nan daga ƙasa a nan sun ce "Your W PAWS balance." So idan kana da W PAWS sai ka sa, in kuma baka da shi sai ka bar shi empty. Sa'an nan daga nan suka ce "Your voting badges." Okay, so in kana da shi nan ma duk sai ka zaɓa none, bronze, silver, gold, sai ka bi ka cika shi. Sa'an nan nan gurin suka ce "Were you eligible to mint voucher?" So ka samu dama ka yi minting ɗin voucher ko baka yi ba? So idan ka yi ka ce yes, in ma baka yi ba ka sa no. Sa'an nan daga ƙarshe suka ce "Did you mint PAWS voucher?" Ok, in ma ka yi ka sa yes, in ma baka yi ba ka sa no. So kana gamawa sai ka danna submit. In ka tura musu, so instantly team nasu za su shiga su duba. So idan kai sa, insha Allahu za su dawo maka da balance ɗinka. Za ka ga an ma allocating ɗin yawan PAWS da ka samu. So sa'an nan dangane da price prediction, wato nawa muke expecting PAWS zai fito idan an yi listing ɗin shi. So idan muka duba a posting da aka yi a cikin Twitter wadda Mr. Fabo, ok, Mr. Pavel ya yi, wadda shine mai kamfanin Telegram, ko in ce manhajar Telegram, za ku ga a nan wanda handle ɗinsa ne, yana cewa "PAWS price prediction based on market cap", MCAP kenan. Ya ce "What is your price prediction at launch?" So yana cewa wannan shine hasashen farashi na PAWS da ake yi idan an yi listing. So a ƙasa nan idan kuka shiga wannan hoton, za ku ga ya ce "Here is a price list of PAWS based on different market cap from 100 million to 1 billion, okay, assuming a total supply of 100 billion tokens." So ya ce wannan shine hasashen farashi na PAWS tokens, okay, bisa ga bambance-bambance na market cap tun daga dala miliyan 100 zuwa dala biliyan 1 da kuma total supply biliyan 100. So idan kuka gani, za ku ga a nan cewa, so idan ya zama na cewa market capitalization ɗin, a ƙarfin kuɗi da kamfanin PAWS suke da shi ko project na PAWS ya kai dala miliyan 100, ok, so PAWS probably zai fito a 0.001 kowane guda ɗaya. Idan kuma a ce a market capitalization ɗin ya kai dala 200,000, so probably PAWS zai fito a 0.002. So haka haka gashi nan sun yi. Idan ma biliyan 1 ne aka market capitalization ɗin, so PAWS kowane guda ɗaya zai kasance 0.01. So wannan kenan based on Mr. Pavel price prediction. Let's say a ce mun ɗau layi na biyu, wadda shine 200 million a market capitalization, wadda zai kama 0.002, ok, kowane guda ɗaya. Let's say a ce to ka samu a ƙwaya 5,000, ok. So idan muka yi multiplying, za ka ga cewa kana da $10. Ok, so wannan kenan. So wadda kuma duka wannan hasashe ne, zai iya kasancewa ya faka, zai kuma iya kasancewa akasin haka. So kuma dai wannan.
Sa'an nan dangane da listing date na Paws, so muna expecting za a yi listing ɗin a Paws a manyan cryptocurrency exchange, duba ga cewa yana za a ɗora shi akan Solana blockchain. So akwai exchange wanda suke decentralized, wanda suke amfani kai tsaye da Solana blockchain. Akwai irin su Jupiter, akwai su Gate.io da dai sauransu. Sa'an nan akwai kuma manyan cryptocurrency exchange wanda they are centralized, sorry, irin su Binance, irin su KuCoin, irin su Gate, irin su KuCoin da dai sauransu. So muna expecting dai Paws, duba ga hype da yake da shi, za a samu manyan cryptocurrency exchange da za a yi listing daban-daban. Sa'annan dangane da date ɗin, duk da officially cewa ba su faɗa ba, so muna hasashen cewa za a iya listing a 7 ga watan March ko kuma 15 ga watan March tsanani kenan. So guys, wannan shine. So komai zai iya faruwa. So Allah ba mu sa'a, Allah samu amfana a wannan airdrop ɗin da sauran airdrop da muke. So nan muka kawo ƙarshen bidiyon nan. Idan bidiyon ya burge ka, ka danna min like, sannan ka danna subscribe, so da duk lokacin da muka kawo sabon update zaka gani a notification ɗin wayarka. So sai mun haɗu a bidiyo na gaba. Bye.